Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin.
A yau, 21 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Mayun shekara ta 2024, gwamnatin jihar Kebbi ta cika shekara ɗaya daga hawa karagar mulki, inda mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Ƙauran Gwandu, ta gayyaci manyan malamai irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Professor Mansur Isa Yelwa, sai kuma Professor Mansur Ibrahim Sokoto da kuma Dr. Umar Dokaji, domin faɗakar da 'ya'ya mata mahimmancin ilimin addinin Musulunci. An fara da buɗe taro da addu'o'i kamar haka.
الرحمن إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwamishinan ilimi ta mata, Hajiya Halima Bande, ta yi magana akan ilimin 'ya'ya mata, ga bayaninta kamar haka.
Don haka ina wa kowa maraba. Mafi kyawun maraba shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To baya ga wannan, yau ga Allah ya kawo wani taro mai muhimmancin gaske wanda ni da a sani na tun da wannan gwamnati ta hau karagar mulki ba mu taɓa samun kwatankwacin wannan ba. Muna godiya ga Allah da wannan baiwa. Sannan kuma za a yi maganganu a kan alfanun ilimin 'ya'ya mata ga al'umma. Za a yi magana kan tarbiyya da yadda ya kamata ta kasance. Abubuwan da za a yi magana suna da yawa. Kuna gani irin a bakuncin da muka samu, irin malaman da suka zo mana. Haka abubuwan da za a faɗi, in dai kun yi shiru, in an yi shiru za a amfana, in kuwa ba a yi shiru ba fa? To don Allah ina roƙon ku yi shiru. Babu abin da zan cewa wanda ya wuce wanda za su faɗi. Ni dai na yi ta faɗi, kun sani, mun ta haɗuwa wurare da yawa ina faɗi. Ilimin ɗiya mace amfanin shi bayyane yake, ba abu ne wanda aka koyi ba. Ba ka ai ta maimaita shi ma sai ya ga cewa babu buƙatar haka ne. Amma kuma ilimin na a sani wanda kowace jiha take ta cikin jihohin arewacin Najeriya, haka ita ma ke matsalolin na har yanzu akwai su na ƙarancin ilimi ga 'ya'ya mata. Kuma cikin iko Allah, ilimin na an ma yi son shi ga 'ya'ya mata, saboda uwa ita ce malama ta farko, ita ce ginshiƙin al'umma. Don haka idan uwa ta yi kyau, al'umma za ta yi kyau. Aka san haka babu mata. Shi yasa muke irin waɗannan tarurruka don mu ƙara zaburar da ku ku nemi ilimi. Har yanzu akwai ƙyama ta ilimi ƙwarai da gaske, musamman ƙauyukan da suke irin cikin Kebbi State. Akwai ƙyama, ana yarfi har yanzu game da boko ɗiya mace. To ba alfahari ba, ni shaida ce na cewa ilimi na boko bai ɓata ɗiya mata, hasali ma yana gyara ta. Don ni digiri ni na uku gare ni ga boko, amma bai lalata ni ba. Kuma irin mu suna nan da yawa waɗanda suka yi boko kuma sun zama allon koyi ga al'umma. Don hakan ga ɗalibai da ku nake magana, ku mai da hankali, ku ba da himma, ku yi ilimi guda biyu. Amma ya fi daɗi in kun kai biyu. In kin yi guda akwai naƙasu, amma in kin gama biyu ke samu complete rayuwa. Gidanki zai yi kyau, mu'amalarki da mutane za ta yi kyau, maƙotanki za su amfana da ke, iyalinki za su amfana da ke, al'ummarki za ta amfana da ke, ƙasa ma za ta yi amfana da ke. Don haka magana na cewa ilimin ɗiya mace na da amfani ba sai an faɗi ta ba, bayyane shi ke. Ko wata asibiti, duk cikin ku na wadda ta je asibiti da matsala, musamman matsala ta gynecology, ta yi sauke iskowa, ta yi sauke iskowa. In ba a yi ilimin da ba yana samuwa. Don haka ga ina jan kunnen ku da kuma da hankali ku karatu. Dalilai da yawa na sa uwaye su hana kai 'ya'yansu makaranta. Cikin su akwai abin da ake ce da turanci sociocultural factors. Wasu dalilai ne waɗanda Su ne dai tunanin mu na cewa zai ɓata yara da sauransu, kuma kun ga bai ɓata yara. Don hakan ga abin da nake so da ku, mun yi baƙin malamai, roƙo na gare ku, ku yi hankuri, ku yi saurare, kuma saurare da kunnen basira. Ku yi ƙoƙari ku saurari abin da uwayen da za ku za su faɗa muku don za su amfane ku. Ku yi ƙoƙari ku samu, kowa ya samu biro, takarda ta yi, ya yi rubutu game da abin da za a karantar da shi. Mu dai mun samu dama, mun samu opportunity da turanci, mun samu dama mu yi amfani da ita. Dama ita ce ta ganin Sheikh Aminu Daurawa, gashi nan live, mun bar ganin shi ga TV, yau gashi muna ganin shi. Mun samu dama ta ganin Professor Mansur Yelwa, alhamdulillah. Mun samu dama ta ganin Dr. Dokaji, alhamdulillah. Mun samu dama ta ganin Professor Mansur Sokoto, amma shi ai shi kowa ya san shi nan ko? To mun samu dama, da Allah mu yi ƙoƙari mu yi amfani da dama da muka samu, mu yi amfani da abin da mu yi saurare da abin da za su faɗa mana, don abin nan da za su faɗa mana ya amfane mu nan duniya kuma ya amfane mu gobe kiyama. Ina addu'a Allah ya ba mu ikon saurare, ya ba mu ikon amfani da abin da za mu ci. Malamanmu kuma, wasu ayyuka, ina ce muku barkar ku zuwa Kebbi, kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A ɓangaren malamai, Dr. Umar Dokaji ya yi ƙarin haske kamar haka.
Ba za mu fita daga cikinsu ba, amma za mu ɗan canja tsari ne kaɗan. A yanzu maganar da na yi, muƙaddara na ɗauki minti guda 2, minti 2, sauran mintuna na gaba ɗaya zan haɗa wa shi Profesa Mansur Isa Yelwa. Abin da aka faɗa ɗin duk shi zai faɗa. Sannan za mu tsakuro minti 5 daga na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ɗan uwansa Sheikh Mansur Ibrahim, Mansur Ibrahim Ibrahim Sokoto. Za mu ɗauki minti 5 5 duk mu ƙara Profesa Mansur Isa Yelwa, ta yadda in malam ya zo minti 10 zai yi, malam ma minti 10 zai yi, insha Allah ta'ala. Dama mun zo da tsarin, sai muka ga kuma yayi daidai da yadda muka tsara, kamar da ku muka zauna aka yi mitin din. Allah ya muku albarka masu tsari. Mata ne suke tare a nan gurin. Duk miji in ka gan shi mahaukaci mahaukaci, to yana da matsala da matarsa. Amma ka ga mutum nagartacce kullum yana samun nutsuwa, wallahi ku ne. A wannan kabaran ba ta yi ba. Duk gidan da ka gan shi lafiya kalau, wallahi tallahi ku ne. Yawwa, ce wallahi kam. Wannan abin da zai tabbatar muku shine ku duba annabawan Allah. Annabi Adam da aka halicce shi, sai aka ce kwanciyar hankalinsa a sama masa partner, sai aka haifar masa da Hauwa daga jikinsa. Suka shiga jarrabawa, Ubangiji ya sauko da su daga aljanna. Da yanzu nan muna cikin aljanna. Wannan aka jefa shi a Indiya, wannan aka jefa shi a wata duniya. Kowa yana ɗimoce, babanmu kenan Annabi Adam, kowa yana ɗimoce. Amma shi an ce ya fi ɗimaucewa saboda bai ga matarsa ba, saboda da ita ake samun kwanciyar hankali. Aka yi ta yawo, babu handset, babu email, babu Facebook, babu rediyo da za a yi cikiya ina kike, babu ɗan aika, ba wanda ya san kowa ba a duniyar sai su biyu. Wata mace ina wannan magana sai ta ce, "Malam, akwai zakuna da kuraye a lokacin?" Da ce ban sani ba. Amma haka suka yi ta wannan yawon har Allah ya haɗa su a wani guri da ake ce masa, ina sunan gurin? Arafa. Fata'arafa, sai suka san juna, kamar yadda aka yi ta magana. A nan ya samu kwanciyar hankalinsa. Annabin Allah, ku duba matansa yadda aka faɗa: Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Matansa aka kira su, aka ce abinda Allah yake nufi a samu nutsuwa da tsarki da waɗannan matan, matansa aka kira su ahlul bait. Wani annabin Allah aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, matarsa ita ɗaya aka ce ahlal bait. Ku ga shi ba kira shi ahlul bait ba. Duk wannan girman ko Allah ya ba wa fa. Allahu akbar. To Professor Mansur Isa Yelwa shi zan miƙa abun magana. An ɗan yi kuskure an rubuta Dr. Mansur Isa Yelwa, to professor ne.
Professor ne a law, domin ƙwarewarsa shine Islamic law da comparative law da Quranic science da conflict resolution da Islamic economic and finance. Wannan duk abin da na faɗa, shi professor ne a wannan babin. Shi zan miƙa abun magana kafin mu zo sauran iyayenmu, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yayana kuma babana Professor Mansur Isa Yelwa, shi ma da ɗan gabatar a gurguje. Professor Mansur Ibrahim Sokoto, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Professor Mansur, kana da minti 35, kuma zan yi ta sama ido. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, mai girma kwamishinan ilimi, masu girma mata waɗanda suke cikin harkar gudanarwa da jagorancin al'umma da suke tallafawa ita mai girma mai ɗakin gwamna, manya-manyan malamai da suke gefe na, manya-manyan baƙi da ɗalibai da sauran jama'a maza da mata, ina haɗa mu gaba ɗaya a cikin gaisuwa ta addinin Musulunci mai aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ni'imta mu da wannan rana da take da muhimmanci gare mu kuma take da muhimmanci ga jihar Kebbi, musamman rana ce da ta dace da lokacin da ake bikin kewayowar cikar shekara guda na nasarori da aikace-aikace da gwamnatin jihar Kebbi ta gabatar da kuma nasarorin da aka samu ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda duka ya dace da wannan rana da ake bikin tunawa da dimokuraɗiyya da kuma canjin gwamnati. Yana ɗaya daga cikin hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ita mai ɗakin mai girma gwamna da ta yi tunanin ta tara yara, ‘ya'yanta mata, a yi musu nasiha da faɗakarwa a kan rayuwa da ƙalubalenta da kuma yadda ake amfana da wannan rayuwa ta hanyar ilimi da kuma ƙoƙari wajen samun ilimin ta hanyar da ta dace, hanyar da za ta amfanar da ita yarinya da iyayenta da iyalanta da dangoginta da al'umma gaba ɗaya. Idan Allah ya ni'imci al'umma suka samu shugabanni da suke kyakkyawan tunani irin wannan akan yadda za su cusa wato fahimta mai kyau ga yara saboda gyaran tarbiyyarsu da kuma cusa musu ra'ayi da manufa akan harkar ilimi, to hakika alheri ya tattaru a cikin wannan al'umma. Ba a saba ganin irin wannan tarurruka ba sai ga waɗanda Allah ya ni'imta su da fahimtar muhimmancinsa. A haɗa yara da malamai gaba da gaba waɗanda suke ganin su a kafofin sadarwa ko waɗanda labarinsu kaɗai suke ji, su ji suna magana da su kai tsaye, Tabbatar wannan zai shiga cikin zuciyarsu kuma ya tasiri a cikin rayuwarsu da yardar Allah, har ya zama su ma sun isar da wannan manufa ga 'ya'ya da ɗiya da za su haifa, wanda da yardar Allah zai amfanar da al'ummomi ne a nan gaba, ba su kaɗai da suke raye a yanzu ba. Haka nake farawa da kalmomin godiya da addu'an alkhairi gare ki, mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kebbi, da waɗanda suke taimaka miki, da waɗanda suka baki shawara akan wannan aiki na alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi gare ki, Allah ya tabbatar da alkhairi da jagoranci na mai gidanki, Allah ya tabbatar da alkhairi ga wannan gwamnati da kuma al'umma gaba ɗaya, maza da mata. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske mu ga mata sun samu daidaiton ƙwaƙwalwa, sai da ƙwaƙwalensu za su cika da manufofi kyawawa irin na addinin Musulunci, waɗanda ba abin da waɗannan manufofi suka sa a gaba sai ci gaba na bil'adama a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira. Saboda haka ne nake ganin cancantar wannan maudu'i da kuka zaɓa, shine karatun 'yan mata da iliminsu da kuma yadda hakan zai yi tasiri wajen gyaran al'umma. Karatu a wurin 'ya mace da kuma haƙƙin karantar da yarinya mace, wannan macen da take ƙarƙashin namiji a matsayin ɗiya ko take ƙarƙashin namiji a matsayin matarsa, wajibi ne a kan shi wanda take ƙarƙashinsa, kuma wajibi ne a karan kanta. Neman ilimi a tsarin Musulunci wajibi ne na farilla, ba ga wani jinsi ba tare da wani jinsi ba. Dukkanmu a wajen muhimmancin neman ilimi da yin aiki da shi babu bambanci. Babban dalili akan wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki wahayinsa na farko ga wannan al'umma, wanda ya shafi umarni ne ga maza da mata duka ɗaya, shine mu yi karatu, mu nemi ilimi. Shine wahayin da aka fara yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam: Bismillahir rahmanir rahim, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Shine اقرأ باسم ربك الذي
Professor Mansur Sokoto ya yi bayani akan yadda uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta yi kiran wannan taron don faɗakar da 'ya'ya mata mahimmancin ilimi. Ga ƙarin bayaninsa kamar haka.
وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، uwar gidan mai girma gwamnan jiha, Hajiya Zainab Nasare ko Nasare? Nasare ko? Na jin daga nasara ne ko? Nasarun min Allah.
Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da shawarwari guda shida da suka shafi mata. Ga bayanin Malam Aminu Daurawa kamar haka.
Da yawa idan ni'ima ta samu mutane, kowa akwai yadda yake Allah yake nuna wa Allah godiya. Wani a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi leƙe-leƙe, a yi shaye-shaye, a watsi. Wani kuma ya amfani da wannan dama ta ni'ima da Allah ya masa a faɗakar da mutane, a ƙara ilmantar da su, a ƙara jan hankalinsu cewa wannan ni'ima da Allah ya ana neman ɗorewarta da tabbatuwarta da albarkarta da ci gabanta. Yadda kuka yi amfani da wannan dama na yau ranar 29 ga watan Mai, ranar da aka karɓi mulki shekara guda da ya wuce, ko ina a Najeriya akwai irin bikin da ake yi. Ko kuma sai kuka zaɓi a zo a yi amfani da wannan dama domin a ilmantar, a karantar, a yi addu'o'i, a ba da shawarwari, a yi nasiha Muna fata mai girma gwamna, Allah ya taimaka masa, ya riƙa masa, Allah ya bashi nasara. Ke ma wannan nauyi da ya ɗora miki na al'umman mata na wannan jiha, Allah ya baki iko taimaka masa a samu nasara da ci gaba, gwamnatinsa ta yi fice fiye da gwamnatocin da suka gabata. Allah kuma ya bashi ikon ci gaba da waɗannan ayyuka. Shawarorin da zan bayar, zan faɗa abubuwa guda shida da ya kamata kowace mace ta riƙe game da musulunci. Sannan zan ba da shawarwari guda huɗu, biyu sun shafi ita a Excellency, biyu kuma sun shafi ita kwamishina ta ɓangaren mata, ɗaya kuma ta su 'ya'yanmu mata ne. Allah ya muku albarka, ya ba ku ilimi mai amfani. Abubuwan guda shida kamar makami ne da za ku riƙe domin ku bayyana wa duniya irin yadda Allah Ta'ala ya ɗauki mata da kuma irin matsayin da ya ba su a musulunci. Abu na ɗaya shine 'yancin rayuwa. 'Yancin rayuwa. Kafin zuwan musulunci, babu wata ƙasa ko al'umma ko addini ko ƙabila da suke girmama mace, suke kare rayuwarta, sai bayan da musulunci ya zo. Muna da hujjoji guda kusan shida akan haka, amma ga huɗu daga ciki. Na farko, a cikin Suratul Takwir, Allah Ta'ala ce: "Wa izal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Idan aka tambayi wacce aka binne ta, me kika yi wa babanki ya ɗauke ki da ranki ya kai ki rami ya binne ki? Allah ya hana wannan. Na biyu, a cikin Suratul Nahl, Allah Ta'ala ya ce: "Wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun." Allah ya ce tur da abin da ake na wulaƙanta mata da binne su da rai da musu rukon wulakanci da rashin girmama su da mutunta su da ciyar da su da tufatar da su da hutar da su da kuma yi musu kyakkyawar rayuwa. Allah ya tur da wanda ya ce sa'a ma yahkumun a Suratul Nahl. Haka na cikin Suratul Isra, Allah Ta'ala ya gaya mana da cikin Suratul Lan'am, Allah Ta'ala yake cewa: "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq." Nan la taqtulu auladakum min imlaq. Na ya ce: "Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin." A cikin waɗannan ayoyi guda uku, Allah Ta'ala ya yi tir da waɗanda suke kashe 'ya'yansu ko don tsoron talauci ko don faruwar talauci ko kuma kawai don a rage zuriya ko kuma a wulaƙantar da su, a zubar da su akan titi suna barace-barace, ko a wulaƙantar da su, a jefa su a talauci, a dinga amfani da mutuncinsu ana ba su abin da za su ci. Tir da waɗanda suka zubar da 'ya'yansu, suka wulaƙantar da su a kan titi, ba su ba su ilimi ba, ba su koya musu sana'a ba, ba su kula da su ba. Har ma wani malami yana cewa in ka san ba za ka iya wa ɗanka tarbiyya ba, to ka je kai family planning, don sai Allah ya tambaye ka akan ɗan da ka haifa ka watsar da shi akan titi, baya zuwa makaranta, yana bara, yana gararan ba, yana yawace yawace. Masu muguwar aƙida da muguwar manufa a nan suke tsintar 'yan ta'adda su je su yi musu training, su ba su makamai, su zo suna karkashe mu. Ka zubar da ɗanka yana shan ƙwaya, ka zubar da ɗanka akan titi ba karatun Muhammadiyya ba na boko. To Allah Ta'ala ya tirda masu irin wannan wato a manufa. Sannan abu na biyu shine 'yancin ilimi. Kafin zuwan musulunci mata ba sa karatu, mata ba sa ilimi. Sai da musulunci ya zo ya assasa makaranta ta farko, institution ko university, manzo Allah ya fara kafa ta. Hadisin Bukhari, mata sun yi dandazo, suka ce: "Ya Rasulallah, maza sun kwashe ilimi, mu ba mu da karatu, ka ba mu ilimi ya Rasulallah, kuma ka zama malamin farko, kuma ka kafa mana makaranta mu je mu ilimi." Da haka Annabi alaihi salatu wasalam shi ya fara assasa makaranta mai cin gashin kanta, mai zaman kanta, wacce aka ware ta domin ta ba mata ilimi. Sai ya ce musu: "Ku tattaru, ku taru." Ya gaya musu inda za su je su taru. Nan ne manzon Allah alaihi salatu wassalam yake zuwa da kansa yake karantar da mata. Da wannan muke kafa hujja, da shi Shehu Usman Dan Fodio ya kafa hujja, da shi malaman musulunci suke kafa hujja wajen samar da makarantu domin ilimantar da mata ilimin addini da kuma ilimin zamani. Sannan abu na uku shine ɓangaren abin da ya shafi kuɗi. Assasa sana'a da samar da kuɗi domin gudanar da rayuwa, musulunci ya fara assasawa mata wannan damar. Za mu ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, Buloniya ce Nana Khadija, kuma tana kasuwanci. Kafin ta auri manzo Allah da bayan ta aure shi tana yin kasuwanci, tana sana'a, tana da arziki. Kuma muna iya cewa ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da dukiyarta aka fara asasa musulunci. Ita ta fara ba da gudunmawa, contribution da aka fara shiga kogon Hira. Ita take ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abincin da zai je kogon Hira yayi bauta tun kafin a aiko shi. Bayan an aiko shi kuma dukiyarta ce yake cewa babu wanda dukiyarsa ta amfane ni a cikin mata kamar dukiyar Nana Khadija, kamar yadda a cikin maza babu kamar dukiyar Sayyidina Abubakar. So da haka da mata ba su yi sana'a ba, ba su yi aiki ba. Akwai Ummu Mubashir tana sana'ar wato gona, akwai Ummu Yaqub tana sana'a koyarwa, akwai Asma bintu Umais tana sana'a ta wato ainihin wato yin kaba da makamantansu, akwai Zainab bintu Jahash tana yin sana'a, har ana kiranta Ummu Masaki. So da haka musulunci ya assasa sana'o'i wato ga mata domin su samu damar da za su mallaki dukiyar da za su yi waƙafi, su yi zakka, su yi wasiya, su yi sadaka, su yi kyauta. Duka waɗannan babukan mata suna yin waɗannan ayyuka, kuma duk da dukiya ake yin su. Sannan abu na biyar shine ba da ‘yanci ga mace a lokacin aure. Ba a yi wa mace auren dole a musulunci. Babu auren dole a musulunci. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri. Idan muna faɗa wannan sai su ce Allahu akbar, mu kun ga da ba ma a tambayar mu wa muke so waye ba ma so. Sai dai kiga ana taro a ƙofar gidan ku kice me ake yi, a ce auren ki ake daurawa. Su auren biyayya suka yi ba na soyayya ba. Suka ce mu biyayya muka kawai, amma ba mu san wani so ko wani ina son ki ba na son ki, ce mu san wannan kalmomin ba. To amma auren so da auren na gamsu na yarda ina so asasi ne a musulunci. A cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya zafafa maganganu guda biyu akan wata budurwa da bazawara da kowace ta kawo karan mahaifinta gaban manzon Allah alaihi salatu wassalam, tana neman a bata yanci na ta zaɓi mijin da take so. Ita budurwa sai da baban ya ɗaura auren sannan ta zo. Ta ce ya Rasulallah, miji babana ya ɗaura min aure ba tare da ya shawarce ni ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba kya so za a warware auren. Ma'ana babanki bai da yanci ya ɗaura miki aure sai ya lallashe ki, ya kwanta miki da hankali, ya nuna miki wanda zaki aura, wa iznuha sumatuha. Sai ya ce a ware auren. Da yake ya albarka ce ba ta son a kunyata babanta, sai ta ce ya Rasulallah, ina da yanci a fasa? Ya ce eh. Ta ce to saboda darajar babana na zartar. Dan kar ta kunyata ma ta ce ta zartar. Ibnu Qayyim ya ce ka ƙwace ma mace abin da ta mallaka na dukiyarta kaf ya fi mata sauƙi da ka haɗa ta da wanda ba ta so. Sannan na biyun bazawara ce, ita ma an yi yunkurin ɗaura mata aure, ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce kada a yi, a kuskura a fasa, a fara. Aka dakatar da auren. Ya ce at-tayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Bazawara ta fi cancanta waliyinta ta fitar da mijin da take so, ta ayyana shi, ta faɗe shi, a tattauna da shi, a gamsu kafin a ɗaura mata aure, domin ta taɓa yi a baya, inda wahala ta sani, inda daɗi ta sani. Saboda haka ba za a yi mata aure na biyu ba ba tare da an tuntuɓi ra'ayinta da amincewarta da yardarta ba. Sannan ɓangare na shida shine shigan mace cikin harkokin addini da harkoki na rayuwa da zirga-zirga ta yau da gobe. Kamar yadda malam ya gaya muku, duk harka addini da mata ake yi. Mu ɗauko rukunan musulunci guda biyar. Imani mace tana yi, namiji yana yi. Sallah mata suna yi, maza suna yi. Hatta a cikin masallaci in an zo ga sahun maza ga sahun mata. Zakka mata suna karɓa suna bayarwa. Azumi mata suna yi, maza suna yi. Aikin hajji kuwa tare ma ake yi. Tare ake ɗawafi, tare ake sa'ayi, tare ake tafiya Mina a kwana, tare ake zuwa Arfa, tare ake kwanan Muzdalifa, tare ake tafiya Jamra, tare ake zuwa ake sa'ayi. Komai kwanakin nan guda shida ba a cewa sai maza sun gama mata su yi, ko mata sun gama maza su yi. Ɗawafi haka ake cakuɗa maza da mata, sa'ayi haka ake da maza da mata. Kwanan Mina sai dai a ce a ware heman mata, a tunda nan za a kwanta a yi bacci, a ware gurin mata, a ware gurin maza. Daga nan an zo Arfa, ga Mata ga na maza, amma tare ake yi. A taho Muzdalifa, kaga can mata a kwankwance, nan ga maza a kwankwance, a tafi jifa tare. Haka manzon Allah ya da iyalinsa da 'ya'yansa da matan da suka biyo shi har aka gama aikin haji. Don haka mata an shigar da su cikin harkokin addini kaf na rayuwa, babu wani abu da ba a yi a musulunci tare da mata, sai 'yan wasu hukunce-hukunce da suke shafan maza kaɗai da waɗanda suke shafan mata kaɗai. Su ma sai kaji an ce ga inda ya shafi maza, ga inda ya shafi mata. Ko da hukunce-hukuncen al'ada, ai akwai abin da yake shafan namiji a ciki. Haka hukunce-hukuncen da ya shafi maza kamar kiran sallah da limanci da makamantansu, zaka ga su ma mata suna shigowa. To da haka kun ga ashe kenan musulunci ta wannan ɓangaren yawa mata gata, ya shigar da su cikin rayuwa gaba ɗaya. Sai shawarwari guda biyu ga Her Excellency. Shawara ta farko, ranki ya daɗe, Allah ya ba ku dama kamar yadda Farfesa Musar ya faɗa. Kun ga duk abin da aka yi a baya, so muke ku zo ku yi wanda ya fi shi. Kun ga duk inda aka yi daidai, so muke ku yi wannan daidan fiye da na da. Kun ga duk inda aka yi kurakurai, so muke ku yi amfani da wannan damar da Allah ya ba ku, ku shafa waɗannan kurakurai, ku ƙarawa mutanen Kebbi su so ku, su girmama ku, su mutunta ku. Mun zazzagaya da kanmu, mun ga wasu ayyuka masu yawa da wannan gwamnati ta yi a tsawon shekara guda.
A nata ɓangaren, uwar marayun jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta fara da gode ma manyan malamai bisa ga yadda suka karɓi saƙon gayyatar su. Ta nuna farin cikinta akan haka. Ga bayanin uwar gidan gwamnan jihar Kebbi.
Suke wurin ga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillahi, ina nuna godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 29 ga watan 5, ranar da aka rantsar da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta cika shekara ɗaya a kan mulkinsa. Alhamdulillahi, ina ƙara godiya ga Allah da ya ba mu iko kuma muka taru a wannan wuri tare da waɗannan malamai waɗanda suka gabatar da nasihohi ga ɗalibanmu mata. A gurguje muka shirya wannan shiri da jin labarin cewa sun zo domin su yi walima tare da mai girma gwamna, sai na ce mu ma ya ba mu dama mu sha wannan romo na waɗannan manyan malamai. Kuma alhamdulillahi, ina godiya gare su. Cikin dare aka gaya musu cewa za su zo mana wannan al'amari, kuma suka yi na'am, kuma alhamdulillah ga sun zo sun gabatar da shi. Ina muku godiya bisa ga wannan karamci. Magana ta gaskiya, mun zaɓi a kawo ɗalibai yara domin su ne manyan gobe, musamman ma mata, bisa ga irin abubuwan da suke gudana a bayan ƙasa na lalacewar tarbiyya da kuma rashin biye addini ga mata. Duk yadda ake kukan tarbiyya ta lalace, ta lalace, kowa ya san mata su adda hannu ciki, su suka ba da gudunmuwa. Kamar yadda malamai suka gaya muku, boko ba zai hana aure ba, aure ba zai hana boko ba, haka yake. Dukan mu nan 'ya'yanmu suna akai a kan shi. Waɗanda suka yi aure suna boko, suna nan har yanzu suna yi ne. Kamar yadda suka ba da misali, mace ga ta ta yi aure, ta haihu, ga ɗiya kuma ga boko. Ina da yarinya guda wadda a shekara 24, ko da za ta shiga shekara 28, insha Allah ta zama dokta, don yanzu na karatun PhD. Auren ta bai hana mata karatu ba, kuma karatunta bai hana mata aure ba. Ya kamata ku da aka wa nasiha ku yi koyi da irin abubuwan da kuka ji malamai sun gabatar suwa, sun yi misali da wasu yara kuma sun yi misali da yaransu. Goyon bayan ku ga uwayenku da tarbiyyar ku ga ɗa'a ku ga uwayenku shi zai sa ku samu nasara ga rayuwa. Inda suka yi muku shamaki, ku tsaya nan. Duk wanda a ƙarƙashin iyayenta, in sun yi mata shamaki, in ta tsaya ta bi su ya musu ɗa'a, abin da za ta girba shina da yawa, shina da yawa. Alhamdulillah, mu sai mu gode ma Allah akan haka. Koyaushe muna godiya ga uwayenmu da suka yi tsaye suka koya mana tarbiyya ta addinin musulunci.
Sun ga alama. To muna son yau da suka zo da kuma irin assignment da shi Malam Aminu Daurawa ya bamu, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi zuwa shekara mai dawowa. Za mu gwada musu wanda za mu tabbatar da cewa abin da aka zo aka faɗa muku sun yi amfani da shi, kuma kun gode da zuwan da suka yi. Mafi yawa daga cikinmu dukanmu mun tsinci fuskokinsu a cikin Sunna TV. To yau Allah ya sa ga shi ga ku ga su, ko shi ɗaya zai yi muku tasiri ga rayuwarku cewa kun haɗu da su ba tare da kuna da wasu muƙamai ba. Tun lokacin da aka kawo Sunna TV da duk ina kallon da mai gida ya shigo, wanga wani na, in ce mai malam wani, wanga wani na, kullum sai ya ce an samu sabon malami na yana ɗariƙa ina Izala. Sai ce malaman na Izala suna da ƙoƙari, in ce wallahi alhamdulillah. Kullum duk wanda ya iske ina kallo sai ya ce wani na, in ce mai wani na, daga ina, gari kaza. Ban manta lokacin da ya zo ina kallon wani program na shi Dr. Mansur Yalwa, ya ka tambaya ta wannan, sai ya ce to Dr. Mansur Sokoto, ce a'a, Yalwa, Yalwa, sai ya ce Yalwa Shandam. Don ya san garuruwan, sai ce Yalwan Shandam, sai ya faɗi sunan state ɗin, sun ce eh. Sai gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kuma sun gamu da shi, kuma ya ki shan alwashin cewa in Allah su ya yarda, in ya zama gwamnan Kebbi zai kulla alaƙa ce da waɗannan manyan malamai don yana so su ba shi shawarwari ga mulkin shi. To alhamdulillahi, kun ga alama, don saboda akwai abubuwa da dama tun lokacin da aka rantsar da shi muka shirya za mu yi dinner, za mu yi, za mu yi, sai gaskiya ya rushe. Ya ce in dai za mu yi walima mu gayyato malamai, ya yarda. Kuma muka fara da haka. Still kuma ko yanzu mun kawo mai shawarar cewa ga abin da zai, ya ce a'a, ga abin da za a yi. Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna da ya tsaya bisa ga magana guda, ya ce ita za mu yi, kuma muka yarda da cewa za mu yi ta. Shina ɗaya daga cikin da ya ce ai malaman sun zo, na ce to ya bari mu kira ɗalibai domin mu zo mu sadu da suwa. Muna ƙara godiya gare su. Insha Allah kuma shawarwarin da malaman suka ba su dukansu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tsaya akan ƙafafunmu mun gabatar da su. Ɗalibai, ƙalubale gare ku, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba mu assignment, ku kuma kowace ku ta ta buɗe ƙwaƙwalwarta, karatu na addini da na boko. Insha Allah za mu yi ƙoƙari daga shekarar nan waɗanda za su ƙare, za mu ga abin da muka iya yi, waɗanda suka hito da sakamako mai kyau za mu ɗauki nauyin karatunsu in Allah Ubangiji ya so ya yarda, da sa hannun gwamnati ko kuma abin da mu muka iyawa. Insha Allahu Rabbi, mun ɗauki wannan shawara taka malam, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa mu yi aikin hajji karɓaɓɓe wanda shi ne gaba gare mu. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Daga ƙarshe, malamanmu, ina roƙon ku, matanku za mu je da su gida, in aka tashi muka yi sallah a maida muku abin ku da ke babu damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Daga ƙarshe, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, uwar marayu kuma ta jihar Kebbi, ta bayar da kyautar kuɗi kimanin naira 5,000 ga kowace ɗaliba, da kuma kyautar littattafai na rubutu.
Ni kuma da yake an kammala a littafin, bari ni kuma miƙa littafin. Allah ya muku albarka, Allah ya ba da ilimi mai amfani.
Allah mai rahama mai jin kai, a madadin uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi da kwamiti da ƙungiyar da suka shirya wannan taro, ina miƙa wannan tallafi da gudunmawa zuwa gare ki da abokan karatun ki. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum.
Karamakallahu, shukran. Shanu. Allahu Akbar.
Allah Ubangiji ya ba da ikon ƙara faɗaɗa shi. Assalamu alaikum.
Karamakallahu, shukran.
Allah ya taimake ku, Allah ya dafa muku. Kun yi ƙoƙari, Allah ya sa albarka. Su kuma wanda aka ba wannan kyauta, Allah ya sa ta amfane su. Bismillah. Harshe.
Taron su suka shirya wannan da za su dama sun aje za su yi shi gobe 30 ga wata, su ga waɗannan littattafai a ba ɗalibai. Sai aka yi bikin mun samu baƙi manyan malamai, sai mun ce a gurguje a kira su su zo mu gabatar da shi yadda za mu shiga makaranta. Muna godiya gare su da irin da suka yi, kuma insha Allah duk goyon baya da suka mana tare da education za mu haɗa wannan abubuwa su. Assalamu alaikum.
Shugaban ƙungiyar ɗalibai na jihar Kebbi, Comrade Isa Suleiman Libata, ya yi jawabin godiya.
Prof. Dr. Umar Dukaji da kuma Dr. Prof. Mansur Isa Yelwa da kuma Prof. Mansur Sokoto da babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muna godiya da wannan lecture da kuka bayar domin ganin cewa an muhimmanta wannan dai ilimi na mata, saboda idan al'umma, idan mata sun samu ilimi, at least al'umma gaba ɗaya kowa sun samu ilimi. Sannan kuma ilimi shine gishirin zaman duniya da shine a hasken da mutum zai rayu. Sannan kuma idan mutum na da ilimi, zai iya tanadi lahiyar shi ko a duniya. So mun zaɓi wannan rana ne domin mu tuna da irin guduma da shi His Excellency yake bayarwa tun daga ɗalibai. Wannan gwamnati tana ƙoƙari domin ganin cewa ta tallafa wa ɗalibai. Shi ne muka ga a madadin ɗaliban jihar Kebbi baki ɗaya, mu ma bari mu zo da namu guduma, tunda suna ba mu guduma duk lokacin da muka zo neman wani abu. To muka ga bari mu ma mu ba da namu guduma domin supporting din shi wannan administration ɗin. Muka ce bari mu zo da littattafai domin a raba wa ɗaliban jihar Kebbi. Kuma muna da ƙudurin waɗannan littattafai za su isa lungu da saƙo, kamar lokacin da mai girma Prof yake magana na ganin cewa akwai buƙata a shiga lungu da saƙo domin ganin cewa kowa ya samu ilimi. Saboda ilimi yanzu an kawo wani zamani da kowa at least yana buƙatar ya samu wannan ilimi. Akwai Fulani da suke cikin daji, akwai mutane da suke cikin ƙauye da sauransu. So muna da wannan ƙuduri na ganin cewa at least an raba waɗannan littattafai kowane saƙo, kowane lungu, kuma ɗalibi ya samu. Muna godiya ga uwar gida matan gwamnan jihar Kebbi da goyon baya da take ba mu. A madadin ɗaliban jihar Kebbi baki ɗaya, muna cewa mun gode, mun gode, so mun gode.
Shamsiyya Mahe Gwandu, Ƙaura TV.